Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mu mai suna Fatawoyi. Shirin da kuka saba turo mana tambayoyinku a cikin wannan wata mai albarka, mu kuma muke amsa muku. Wanda ni Amina Bello Abbas ke gabatar muku. A tare da ni kuma akwai Malama Rahila Ahmad Muhammad daga markazin Imam Muslim, wadda ta shirya tsaf domin amsa tambayoyinku. Sai ku gyara zama ku biyo mu domin ganin yadda shirin zai kasance. To malama, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri, da fatan an shigo lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
To malama, ga wata tambaya tana cewa, shin matafiyin da zai yi tafiya a jirgi zai iya ajiye azumi?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Malama, wannan tambaya ta mutum yana azumi zai yi tafiya a jirgi zai iya ajiye azumi?
Zai yi tafiya.
To kamar yadda muka sani, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba wa mutum dama yayin da zai yi tafiya kuma a lokacin azumi da cewa ya ajiye azumi. An baka dama ka ajiye wannan azumin bayan Ramadan ka rama wannan azumin. Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda ba shi da lafiya ko matafiyi, to ya cikasa ranakun watan Ramadan ɗin shi zuwa ga wani ranaku masu zuwa. Kenan kawai a buɗe Ubangiji ya ba mutum dama in dai tafiya ta amsa sunanta tafiya, kamar yadda malamai suka ce in ka ce ka yi tafiya, ba na je unguwa ba, ka yi tafiya, to za ka iya ajiye azumi. To sai malamai suka ce wanda zai tafi a jirgi, dalilin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce matafiyi ya ajiye azumi saboda kowa ya sani tafiya akwai wahalhalu a cikinta, akwai tsarabe-tsarabe, wahalhalu na ƙishin ruwa, na yunwa, na gajiyar jiki ma kanshi. To tunda a zamanin da Alƙur'ani ya sauka, transport, ma'ana ana amfani da abubuwan da ba za a ce akwai sauƙi a cikin wannan halin tafiyar ba. To amma yanzu duba da cewa abubuwan da suka samu wanda ake amfani da su akwai sauƙaƙawa a ciki, na ka tafi a jirgi kila daga gidanka da ka fito a mota ka fito aka kai ka airport, daga nan ka shiga jirgi ka wuce, ba wani wahalar rana, ba kaza ba kaza, kana sauka daga cikin mota ka shiga kila ma motan da AC, ka isa inda zaka isa, kin ga ba za a ce mutum ya jigata ba.
Ba wahala.
To in har ya zamanto mutum bai jigata a cikin wannan, ma'ana ya san a cikin tafiyar ba zai sha wahala ba, kila ba ranar ya saba yi ba, ya sha tafiye-tafiye, ya bambance tsakanin tafiyar mota da tafiyar jirgi, ya bambance tsakanin tafiyar ƙafa da tafiyar jirgi, duk ya san wannan bambancin, ya tabbatar a zuciyarsa ba zai sha wahala ba, to ya yi azumin shi ya fi alkhairi.
Ba zai jigata ba.
Amma idan ya ajiye azumin bai yi laifi ba, Ubangiji ne ya ba shi wannan rukhsar.
Ba laifi.
Amma ya yi azumin in dai ya tabbatar ba zai sha wahala ba. Domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi azumi sannan kuma ya fita tafiya tare da sahabbansa. To bayan an tafi sai mutane suka zo suka gaya masa, sahabbai suka zo suka gaya masa cewa ga al'umma can fa sun shashsha wahala ta azumi, an jigata, an sha wahala. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce a kawo mishi ruwa. Da aka kawo mishi wannan ruwa sai ya sha, ya ba da umarnin cewa al'umma su sha ruwa tunda a yanzu suna cikin halin tafiya.
Kowa ya sha.
Sai ya ce laisa minal birri as-siyamu fi safar. Baya daga cikin aikin ɗa'a ka yi azumi yayin da kake cikin halin tafiya. To idan muka kalli wannan hadisin da farko, kin ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa sun ɗauki azumin. Sai da suka ji wahalan wannan azumin ya sanya sai suka karya.
Sannan suka karya.
Aka karya wannan azumin. To duba da cewa idan mutum ya tabbatar ba zai sha wahala ba, to ya ɗauki azuminsa ya fi alkhairi. Wa an tasumu khairul lakum. Kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala da ya jero wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, ya ce waɗanda azumin zai musu wahala Su sha wahala, to su ciyar da miskini maimakon wannan azumin da za su yi.
Azumi.
Tunda a farkon musulunci azumin Ramadan ba shi ne wajibi ba, azumin watan Muharram da ake shi ne wajibi, Tasu'a. Don haka to a lokacin shi ma an bar shi, in ka ga dama ka yi, in baka ga dama ba ka ciyar. Amma sai Allah ya ce wa an tasumu khairul lakum, su yi azumin shi ya fi zama alkhairi. Don haka su ma waɗanda suke a halin tafiya, in ka tabbatar ba za ka sha wahala ba, tunda dama dalilin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ya tausaya maka ya ce ka sha azumi saboda kar ka sha wahala. Domin shi addini babu wahala a cikin shi, babu ƙunci. Don haka to in babu wannan wahalar, to ka yi azumin ka ya fi alkhairi. Amma wanda ya sha azumin ba za a ce ya yi ba daidai ba, domin Allah Subhanahu wa ta'ala ne ya sanya sharaɗin shan azumi kawai tafiya. Wallahu ta'ala a'lam.
Tambaya ta gaba kuma take cewa shin ya matsayin allura ga mai azumi?
Allura ga mai azumi ba laifi ba ne ba, amma idan ta zamanto ba wai allura ce wadda take wannan representing ɗin abinci ba, take wakiltar abinci. Domin akwai allurar da za a yi wa mara lafiya wadda ko ana ƙara mishi drip, za a yi ta a cikin drip, ya zamanto shi baya iya cin abinci, baya iya shan ruwa. To wannan allurar ita ce makwafin abincinsa da ruwan shansa. To wannan allurar tana karya azumi. Amma kawai yanzu baki da lafiya, zazzaɓi kike yi, kuma azumi kike yi. Kin ga ba za a ce ki jira har sai rana ta faɗi sannan ki je a miki allurar zazzaɓi ba, saboda wannan allurar zazzaɓi ce ba allurar abinci ba. To za ki iya zuwa ki je a miki allurar ki lafiya lau, kuma azumin ki yana nan ba tare da ya karye ba.
Sannan kuma aka ce mutumin da ya yi mafarki da rana alhali yana azumi, ya matsayin azuminsa?
Wanda ya mafarki da rana alhali yana azumi, azuminsa yana nan, ko da kuwa ya fitar da wani abu daga jikin shi, azuminsa yana nan, domin shi ai duk wanda ya yi bacci ai ba shi da iko a karan kanshi.
Kanshi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah ya ɗauke rufi'atil aqlam an thalathin, Allah ya ɗauke alƙalami akan mutane uku. Sai ya ce daga ciki akwai mai bacci hatta yastaiqaza, har sai ya tashi. Don haka daga sanda ka yi bacci to an ɗauke maka alƙalami, duk abin da ka aikata a cikin wannan baccin to ba za a rubuta maka zunubi a kan shi ba. Don haka tunda an ɗauke alƙalami, don ka yi mafarki ba zai zamanto mafarkin nan ya lalata maka azumi ba. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ubangiji baya ɗora wa rai wani abu face sai abin da za ta iya. Don haka duk wanda ya yi bacci ai ba shi da mallakan kansa. Don haka ba zai yi mafarki a ce wannan mafarkin ya lalata mishi azumi ba. Kawai abin da zai duba idan ya tashi, mafarkin nan da ya yi ya fitar da wani abu, eh to yanzu wanka ya wajaba a gare shi, kawai zai yi wanka ya ci gaba da azuminsa. Bai fitar da komai ba, shi kenan, ba wanka a kan shi, azuminsa yana nan lafiya lau.
Tambaya ta gaba kuma ta ce na yi tafiya sai na tarar garin da na je mun riga su ganin wata. Shin zan ci gaba da azumi da lissafin garinmu ko da lissafin garin da na je?
Idan mutum yana azumi sai ya yi tafiya ya je wani gari, misali a ce nan ka bar garinku ka ɗauki azumi na 10, sai ka je wani gari ka tarar su kuma suna da azumi na 9. To malamai suka ce to yanda za ka yi, kai ka rigaye su da azumi, kenan kai za ka riga su gamawa, za ka kai 29, su kuma suna da 28.
Suna 28.
Sai malamai suka ce to a nan gurin shi azumi ai shi wata kwanakinsa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ash-shahru hakaza wa hakaza wa hakaza. Ya ce shi wata haka da haka da haka, ma'ana kwana 29. Ya ce fa in gumma alaikum, idan ya ɓoyu a gare ku to sai ku cika shi ya zama kwana 30. To kai ka yi azumi ka kai na yau kwana 29, su kuma suna da na 28.
Da tara. Da takwas.
Malamai suka ce to tun da shi azumi yana da kwana 29 ne, to shi kenan sai ka sha ruwa, ma'ana zai zama kai ka gama Ramadan ɗinka, amma kar ka bayyana shan ruwanka. Za ka sha ruwa a sirrance. Ranar 20 su da tara ɗinsu, kai kuma ranar sallah ka ce a gurinka, Amma ba za ka faɗa ba, sai kai shiru da bakinka ranar kai ba ka yin azumi.
Sallar ka ce.
Ran da za su yi sallah sai ku yi sallah tare. Idan kuma ya zamanto ka je garin sai ka tarar kai kana da 28, su kuma suna da 29, kenan azumin su ya rigaye ka. To in wata bai bayyana ba sun yi 30, sai ka bi su, kai yanzu kana da 29, su suna da 30. Ran da suka sha ruwa sai ka sha ruwa, ya zamanto ka yi sallah dai ranar da suka yi sallah. In ya so ɗayan da ya tsere maka sai ka rama shi bayan sallah. Suka kafa hujja da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa as-sawmu yawma yasumun nas, shi azumi shine ranar da mutane suke yin azumi. Wal fitru yawma yafṭurun nas, ranar buɗe baki shine ranar da mutane suka ga wata suka ce yau ne sallan su. Kenan kai guda ɗaya ba za ka ware ka ce ai ni ban ga wata ba, a'a, in dai al'umman musulmi sun taru akan cewa sun ga wata yau za su tashi da azumi, wajibi ne ka tashi da azumi. In al'umman musulmi sun taru sun ce yau sun ga wata gobe za su tashi da idi, wajibi ne ka tashi da idi, ko da lissafin azuminka bai kai nasu ba saboda saɓanin gari da ka samu. To kai ma ka tashi da idi ka ajiye wannan azumin, domin ranar ranar sallah ce, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana yin azumi ranar sallah. Don haka sai ka ajiye azuminka bayan sallah sai ka ciko wannan guda ɗayan da ya tsere maka.
Nan kuma ya ce ya hukuncin amai ga mai azumi?
Hukuncin amai ga mai azumi, duba da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa duk wanda amai ya bujuro masa, man zara'ahu alqai'u fala qada alaihi, duk wanda amai ya bujuro mishi ba shi ya ƙaƙaro shi ba, azumin sa yana nan lafiya lau, ba zai yi ramuwa ba. Sai ya ce amma wa man istaqa'a, wanda kuma shi ya ƙaƙaro aman da kanshi har yayi amai, fa alaihi alqada, zai rama azumi. Kenan kawai kana zaune zuciyarka ta ringa tashi ta ringa tashi kawai har ka zo kai amai, shikenan ka zubar da amanka ka wanke bakinka sai ka ci gaba da azuminka. Sai dai idan aman da kai ya sa ka galabaita ka galabaita na ba za jikinka ya yi raunin da ba za ka iya ci gaba da azumin ba, to yanzu sunanka mara lafiya, za ka iya karya wannan azumin ka ci abinci ko ka sha magani ka sha ruwa sakamakon me? Ba ka da lafiya, amma ba wai sakamakon azumin ya amanka ya karya maka azumi ba. Amma in kai ka ƙaƙaro shi kawai kana zaune ka sakuci nan ka ƙwaƙuli nan ka zuba ɗan yatsa a cikin baki, to wannan kai ka jawo wannan aman. Don haka to idan ka yi shi tunda kai ka ƙirƙiro shi da kanka, to azuminka ya lalace, bayan sallah sai ka rama wannan azumin.
To malama, wa'innan ina jin su ne iyakacin tambayoyin da muke da su a yanzu, muna godiya.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
To masu kallo, da fatan kun bibiye mu a daidai wannan lokaci yayin da malama take ta amsa mana tambayoyinmu, da fatan kuma kun faɗakartu sannan kuma kun ilmantu a daidai wannan lokaci. Sai ku ci gaba da tarawa da mu domin ganin wasu irin tambayoyi za mu shigo muku da su a shiri na gaba. Ku huta lafiya.